هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratu Fatir. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 4, to yau za mu tashi farkon aya ta 5 insha Allah. Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhan nasu, Allah ya ce, ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqun, Allah ya ce alkawarin Allah gaskiya ne. Kamar yadda muka yi bayani jiya, da yawa cikin ayoyin Alkur'ani in ka ji ana inna wa'adallahi haqqun, alkawarin Allah gaskiya ne, to maganar tana da alaka da haɗuwa da Allah. Maganar tana da alaka da haɗuwa da Allah. Ya ayyuhan nasu, Allah ya ce, ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqun, alkawarin Allah gaskiya ne. Allah ya yi alkawarin kowa zai mutu. Allah ya yi alkawarin kowa zai yi kwanciyar kabari. Allah ya yi alkawarin za a ta da kowa a filin alkiyama. Za a yi kisasi, za a yi hisabi. Hakki da yake kanka za ka mai da shi ranar alkiyama. Wannan babu kokonto a ciki. Ina jin Suratul Lukman ne? Allah ya ce, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi.
أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا. إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Allah ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, Allah ya ce, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, ku kiyaye dokokin Allah. Wakshaw yawman, sannan ku ji tsoron wani ini, wani ini, wani ini, shine inin alkiyama. Allah ce ka ji tsoron bayyana a wannan ini. La yajzi walidun an waladihi, Allah ya ce wannan inin la yajzi walidun an waladihi, mahaifi wadda ya haifa ba zai iya amfanar da abin da ya haifa da komai ba, in ji Allah. Mahaifinka ba abin da zai iya kulla maka, mahaifiyarka ba abin da za ta iya kulla maka. Tun da aka kore mahaifi da mahaifiya ba za su iya ma komai ba, akwai wani wadda zai iya ma wani abu? Ya ayyuhan nasu, Allah ya ce, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Allah. Wakshaw yawman, kuma ku ji tsoron samun kanku a wani wuni, la yajzi walidun an waladihi, a wannan inin mahaifi baya iya amfanar da ɗan da ya haifa da komai, wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, haka abin da aka haifa ɗa ba zai iya amfanar da waɗanda suka haife shi da komai ba. Allah sai ce inna wa'adallahi haqqun, Allah ce fa alƙawarin Allah gaskiya ne. Kun ji ta maimaitu? Wannan ini tana zuwa, Allah ce gaskiya ne. Zaka wayi gari a wani ini, a wani ini da mahaifanka, ‘yan uwanka, danginka ba wadda zai iya taɓuka komai a wajen tsiranka. Kai ma ba za ka iya taɓuka wani abu wajen tsiran wani ba. Allah ya ce kuma inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne. Allah ya ce fala ta gurrannakumul hayatud duniya, Allah ya ce kar ku bar rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wala ta gurrannakumul hayatud duniya, Allah ce kar ku bar rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wato yana daga cikin mafi munin tarko da ɗan adam zai fada a rayuwa shine ya fada tarkon yaudarar rayuwar duniya.
Wato ka lura, mahaifiyarka takan ajiye ka ta ma faɗa, mahaifinka yakan ajiye ka ya ma faɗa, malaminka yakan ajiye ka ya ma faɗa. Haka kawai akan samu wani dottijo ko wani wadda yake ƙaunar ka ya ajiye ka ya ma faɗa. Nan fa Ubangiji ne yake ma faɗa. Allah ya ce fala ta gurrannakumul hayatud duniya. Allah ce kar ku bar rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wato ita duniya, ita duniya, Allah ya buɗi zuciyarmu. Babu wani abu, babu wani abu wadda in ba za ka aminta da shi ba a duniya, wato taka tsantsan ɗin da kake yi da ɓarayi, taka tsantsan da kake da maƙiyanka, taka tsantsan da kake yi da kamuwa da ƙwayoyin cututtuka, taka tsantsan da kake akan kowane sharri a rayuwa, ya zama taka tsantsan ɗinka da duniya ya fi na kowane. Domin duk abin da muka lissafan nan, ko barayi ne, ko maƙiyi ne, ko waye, idan ya far maka, iya abin da zai iya yi shine ya raba ka da duniya. Amma ita duniya in ta far maka, za ta raba ka da duniya, ta raba ka da lahira. Za ta ɓata duniyan ta kuma ɓata maka lahira. Allah ya ce fala ta gurannakumul hayatud duniya, kar ku bari rayuwar duniya ta ruɗe ku. Tana mugun ruɗi kuma ta ruɗi dubun dubata, labarinsu ya wuce labari mai muni. Ka zama a ankare da wannan rayuwar, ka zama a ankare da wannan rayuwar. Ita rayuwar duniya shan gwate ake mata sama-sama, gefe-gefe. Kar ka miƙe kafa, kar ka miƙe kafa, kar ka miƙe kafa. Ubangiji shi ya halicci duniyan nan, sai ya buga mana wani misali game da rayuwar duniya. Ka san duk ƙwarewan wani ƙwararre a game da rayuwa, ai ba zai san rayuwa ya san duniya yadda Allah ya santa ba. Allah a suratu Yunus ya ce innama mathalul hayati duniya.
إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون.
Allah ya ce innama, innama adatu hasri, innama mathalul hayati duniya. Allah ya ce iyakar misalin rayuwar duniya. Wannan misalin da Allah zai baka, Allah ya ce ka ajiye duk wani misali da wani zai baka. In dai duniya ce, Allah ya ce misalin da zan baka nan shine na farko, shine na ƙarshe. Innama mathalul hayati duniya, Allah ya ce iyakar misalin rayuwar duniya kama'in anzalnahu minas sama. Allah ya ce misalin duniya kamar ruwan sama ne, Allah ya ce da muke sauko da shi daga sama. Fakhtalata bihi nabatul ardi, wannan ruwa idan ya sauko, iri da yake cikin ƙasa wadda aka shuka sai ya cakuɗa da wannan ruwan. Ba a lokacin ƙasa take rayuwa ba? Allah ya ce sai iri sai ya tsiro, ciyayi sai su tsiro, ganyayyaki sai su tsiro, mimma ya akulun nasu wal an'am. Allah ya ce tsiron da in ya tsiro mutane da dabbobi da su ci. Hatta idza akhadhatil ardu zukhrufaha, Allah ya ce har sai ƙasa ta yi ado, wa zayyana, ta yi kwalliya, gonaki sun yi kore shar, sun zama abin sha'awa.
Wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha. Manoma masu gonakin sun gama saka tsammani bana damina ta yi kyawu, bana za a samu abinci. Allah ya ce ataha amruna lailan aw nahara, sai al'amarinmu ya zo ma waɗannan gonakin cikin dare ko cikin wuni. Faja'alnaha hasidan, Allah ce sai mu mai da gonakin girbabbu, matattu, lalatattu, ka'an lam taghna bil amsi, kamar ba su ne jiya koraye shar ɗin nan ba. Ku ji sai Allah ya ce kazalika nufassilul ayati liqaumin yatafakkarun. Allah ya ce to kamar haka muke fayyace ayoyi daki daki don masu nazari da tunani su yi nazari akan haka. Jama'a muna fahimta? Bari mu yi nazarin wannan aya. Misalin da Allah ya bayar, rayuwar duniya, Allah ya ce kamar gona ce. Wannan gonan an share ta, an huɗe ta, an shuke ta, an feshe ta, an nome ta, yabanya ya yi kyau. Duk wani wadda zai ɗaga ido ya kalli gonar zai ganta koriya shar, abin sha'awa, tare da sa tsammanin da a samu abinci a gun. Allah ya ce rana ɗaya sai ya dawo ya samu gonar ta mutu gaba ɗaya, ta bushe. Jama'a kuna fahimta? Allah ya ce rayuwar duniya ke. Wannan gonan an girbe ta? Wannan gona da za a yi gyaranta, a yi huɗanta, a shuke ta, a yi mata feshi, a nome ta, ta ƙosa kafin a girbe ta, ta lalace. Yanzu ya kamata a ce mutum ya sadaukar da rayuwarsa ma wannan gona? Ya kamata mutum ya tattara dukiyarsa ya zuba a wannan gona? Ya kamata mutum ya ɗauki lokacinsa duka ya saka a wannan gona? Wadda ya zo ya ce ma ka yi hankali da ba da lokacinka duka ma wannan gonan, masoyinka ne ko makiyinka? Wadda ya ce maka ka yi hankali da sa dukiyarka duka a wannan gonan, masoyinka ne ko makiyinka? To Allah ce wallahi misalin rayuwar duniya kenan, duk dabonka wallahi ba za ka yi girbi a gonan ba. Duk ta inda ka buga ba za ka yi girbi a gonan ba. Kun ji misalin da Allah ya ba? Gona ce ta yi kyau, an gama wahala. Yanzu misalin da Allah ya bayar ɗin nan, ka duba nawa aka kashe aka yi hudar gonan, nawa aka kashe aka yi noman gonan, nawa aka kashe aka sayi iri aka shuke gonan, nawa aka kashe aka sa taki a gonan, nawa aka kashe aka yi duk hidimar da aka yi wa gonan. Allah ya ce to ba a zo girbi ba gonan ta mutu. Allah ya ce misalin rayuwar duniya kenan. Allah ya ce kuma ina buga muku misalin nan ne don ku gane. Shi yasa a nan ya ce to kar wannan gonan ta ruɗe ku. Yanzu kai da ka san wannan gonan a wannan lissafi, idan ka ga wani ya ɗauki rayuwansa kacokam ya sa a gonan nan, ai ka san ƙarshe da kuka zai bar gonan. Jama'a muna fahimta? Haka rayuwar duniya take. Haka rayuwar duniya take. Mutum zai zo duniya ba yi da komai. Yana zuwa duniya, yana tasawa, sai ya fara struggling. Yau yana wajen gyaran mashin ko mota, gobe yana ofis, jibi yana kasuwa, gata yana gona, jibi ya je gu kaza, ya dawo daga gu kaza. Ran da zai bar duniyan ko goyon masara ɗaya ba zai riƙe a hannunsa ba. To a ranan zai gane ashe ya yi gine-gine ne ba a garinsu ba, ashe ya sayi filaye ne ba a garinsu ba, ashe ya gina kamfanoni ne ba a garinsu ba. Yanzu zai tafi garinsu ya bar kamfanoninsa da gidaje da filaye a inda ba garinsu ba. Garinku na gaskiya, in ji Allah, lahira. Wa inna daral akhirata lahiyal qarar.
وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
Wa ya qaumi innama hadhihi alhayatu dunya mata.
إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار.
Innama hadhihi alhayatu dunya mata. Allah ya ce wannan rayuwar duniyan taɓa ne ka lashe, ba zama ake a ci ba, ɗanɗana ake yi.
Wa innal akirata hiya darul qarar. Allah ya ce lahira nan ne gidanku na dindindin. Lahira, Allah ce nan ne gidanku na dindindin. To mutum sai ya zo ya gama kashe dukiyarsa duka a duniya, wallahi sai ran da zai bar duniya ya gane ashe ba a garin su ya sai gidaje da filaye ba. Jama'a, mun fahimta? Garin sun kuma bai sayi filayen ba, bai sayi gidajen ba. Can inda yake nan ne gun zamansa na har abada, bayi da gida, bayi da fili, bai samar da ruwa ba, bai samar da wuta ba. Ai mun karanta a baya, haske wannan da mutum zai gani a filin alkiyama, daga duniya yake tanadin haskensa. To a duniya bai yi tanadin wajen zama da inda zai rayu ba, sai ya yi tanadin a inda kuma ba garinsu ba ne. Jama'a, mun fahimta? Wa innal akirata hiya darul qarar. Allah ya ce lahira nan ne gidanku na dindindin. Kai ma ka san duniya ba garinku ba ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya yarda dukiyarka ka tura ta gaba, ka biyo ta a baya, ka yi sadaka, ka yi alkhairi. Duk abin da ka ciyar, duk abin da ka ciyar, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah.
لأنفسكم من خير تجدوه عند الله.
Duk abin da ka kashe na dukiyarka, Allah ce zaka samu mun ajiye maka, yana jiranka. To shi Allah ya yarda ka tura kuɗin gaba, ka biyo shi a baya, kuma ya yarda ka yi sadakatu jariya, ka kafa abin ka tafi ya biyo ka a baya, amma ka ɗauka ku tafi tare, ya ce bai yarda ba. Jama'a, mun fahimta? Tanadi ake yi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa inna mimma yalhaqul mu'mina min amalihi wa hasanatihi min ba'di mautihi. Yana daga cikin ayyukan alkhairi da zai riski mumini a lahira na ayyukansa na gari bayan ya mutu. Annabi ya ce ilman allamahu wa nashara, ya nemi ilimin addini, ya koyar, ya yada shi a cikin al'umma. To bayan rayuwarsa, duk wanda ya koya wa sallah, in yayi sallan za a kai mai nashi. Duk wanda ya koya ma wata ibada, ya mishi wa'azi, ya nusar da shi abin da ya dace, to zai ci gaba da samun sakamakonsa. Awwaladan salihan, ko ɗa nagari wadda zai mishi addu'a, ko kuma ɗan idan ya zam kan ayyukan alkhairi, kuma mahaifin shi ya ɗora shi akan wannan hanya na alkhairi, to sakamakon shi zai dinga binsa. Au mushafan warratha, ko ya sayi Alƙur'ani ya bayar ana karantawa, ko littattafai masu amfani na ilimi na addini ana karantawa, ya samar da wani labirari, to duk lokacin da aka shiga aka yi amfani da littafin, ladan zai bi shi. Au masjidan bana, ko ya gina masallaci. Annabi ya ce Allah ya yi alwashi, duk wanda ya gina masallaci don Allah, don Allah, Allah zai gina mishi gida a cikin aljanna. To shi bai gina gidan a can ba kuma ya tafi. Au baitan libni sabil bana, ko kuma ya gina gidan saukan baki ko gidan marayu, duka Annabi ya ce zai bi shi. Au naharan ajara, ko ya ja ruwa wa mutane, Annabi ya ce zai bi shi. Jama'a, mun fahimta? Saboda haka daga cikin sharrin duniya, sai ta yi attacking ɗinka a nan, ka kashe lokacinka duka a nan, sai ran da za ka barta sai ka gane ashe inda za ka je ka yi rayuwa har abada baka ajiye komai ba. Jama'a, mun fahimta? To Allah da kansa ina shine mai duniyan. Wa inna lana lal akhirata wal ula. Allah ce lahira da duniya duka nawa ne. Allah ce to ku yi taka tsantsan da duniya. Yanzu kaga misalin da Allah ya buga shine rayuwar duniya kamar gona ce da ta yi yabanya, ta yi kyau, ta ba da sha'awa, aka yi tsammanin za a samu abinci mai yawa. Allah ce kafin a kai ga girbi sai ta lalace. Allah ce misalin rayuwar duniya kenan. Misalin rayuwar duniya kenan. In ka yaudari kanka ma ka ɗauka da ka yi girbi, to Allah ya ce ba a yin girbi. Jama'a, mun fahimta? A wata aya Allah ce wa ma hadhihi alhayati dunya illa lahwun wa la'ibun.
هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
Allah ya ce wa ma hadhihi alhayatud dunya. Allah ya ce wannan rayuwar duniya ba komai bace. Wannan fa Allah ne yake magana, ba wani farfeso ne ya je research ba. Allah da ya yi duniyan ne yake gaya mana wa ma hadhihi alhayatud dunya. Allah ya ce wannan rayuwar duniya bata kasance wani abu ba illa lahawun wa la'ibun. A wata aya la'ibun wa lahawun. Allah ya ce face wasa ce da shagala. Allah, me rayuwar duniya? Allah ya ce kaga yadda ake wasa irin na yara wasan. Allah ya ce haka duniya take. Ai mai hankali ai zai ɗauki izina. Yara ne da su je kowa ya ɗauki kara ya karya, ya mai kwalliya, ya mai ado, ya hau yana sukuwa, yana dokinsa ne. Kai ka san ba doki ba ne, amma wannan dokin da yake hawa ɗin in an ƙwace zai yi kuka ko ba zai yi ba? Idan abokinsa ya taba mishi dokin za su yi doke-doke ko ba za su yi ba? Idan an kama dokin an karya zai ji baƙin ciki, zai ji takaici. To yadda wauta da rashin hankali ya bayyana maka na wannan yaron akan abin da ba doki ba ne yana kuka, kukan gaske, yana doki ne, yana fada don kare martaban abun da ba shi da amfani. To duk wadda ka gana kare duniya yana bata lokacinsa ne. Allah ya ce misalin rayuwar duniya ke la'ibun wa lahawun, wasa da sharholiya da shagala.
اعلموا الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما.
Ya isa. Allahu akbar.
وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Nan ma Allah ya sake cewa i'lamu, Allah ce ku sani da kyau, Allah ce ku fahimta, annamal hayatud duniya la'ibun wa lahawun. Rayuwar duniya Allah ya ce wasa ce da shagala. Jama'a muna ji? Ku ji yadda Allah ke maimaita, ku fahimta ku gane. Malam, kar ka bari kai ka tafi kabari baka gane ba. Dubun dubata sun tafi basu ankara ba. Wani baya ankara sai ran da za a sa shi a kabari. Kai ka gane lissafin la'ibun wa lahawun. Allah ya ce wasa ne kawai, shagala ne. In kana so ka gane abin da ba shi da manufa, to ka kalli wasanni da ababen da suke shagala ne. Allah ya ce haka rayuwar duniya take. Saboda haka ka ɗauke ta a haka, ka ɗauke ta a haka, sai ka ga yara sun jeru sun gara taya da gudu suna tsere-tsere. Wannan yana cewa taya ta tafi ta wannan gudu, wannan yana cewa taya ta tafi ta wannan gudu. Kai ai kasan ba taya bace take gudu, shi yake gudu. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce misalin rayuwar duniya kenan. To malam, inda za ka gane kasadar da take cikin wadda ya ɗauki duniya da zafi akan wannan wasan, shi kuma sai je ya kashe wani. Yawwa, kun gane misalin da muka bayar kamar dokin kara ne. Akan wannan wasa da dokin karan sai ya ɗauki rai na wani. Shi kuma Allah ba doki ba, duniya duka duniya. Annabi ya ce lazawalu duniya ahwanu alallahi min katli rajulin muslimin. Annabi ya ce duniya ta gushe, a yi bombin ɗinta gaba ɗayanta ta ƙone, ya fi sauƙi a gun Allah akan kashe musulmi ɗaya. Jama'a kun fahimta? A fidda mutane gefe, duniyar da jiragenta da gidajenta da dukiyarta da motocinta da ma'adinanta duka a gasa duniyar. Allah ce ni ya fi mun sauƙi akan a kashe mutum ɗaya. Jama'a mun fahimta? To wadda ya ɗauka da zafi shi ba akan duniyan ba, ba akan wata nahiya Ko continent guda ɗaya ba, ba akan wata ƙasa ba, ba akan jiha ba, ba akan gari ba, ba fa anguwa ba, akan mota sai ya kashe mutum. Shi kuma Allah ce duniyar ma duka a gasa ta ya fi sauƙi akan a kashe musulmi ɗaya. To shi kuma akan mashin ma boxer zai iya kashe mutum. Ya taro da zafi ko bai taro ba? To wadda in kaga mutum na haka, bai fahimci duniya ba. Jiya mun je nan wajen shan ruwa, yaran nan 'yan sani suka cire wayan Malam Yusuf a wajen shiga wajen shan ruwa. Dama irin wannan suka duk inda ake taruwa haka. Ka san abin da ya ban mamaki? Na ce to yanzu ana dab da za a sha ruwa, lokacin da in aka yi addu'a Allah na karɓa, baka tsoron ya maka addu'a? In ya maka addu'ar kuma Annabi ya lamunce Allah zai karɓa, baka tsoro? To kaga shi yadda yake kallon rayuwar duniyan ne bai bai, kuma wayan nan zai dawo da ita ko ba zai dawo da ita ba? Na rantse da Allah zai dawo da ita, ko a daɗin rai ko a ɓacin rai zai dawo da ita, wallahi zai dawo da ita. To kai ka fahimci rayuwar duniya da kyau. Duk waɗannan misalsalu da Allah ke ba mu, yana ba mu misali ne don ya mana wa'azi. Yana ba mu waɗannan misalsalu ne game da rayuwar duniya domin ya zama izna da wa'azi gare mu. Saboda haka rayuwar duniya, Allah ce wasa ce kawai. Yanzu yadda muke cikin yammacin nan, idan da za ka fita bayan gari haka za ka je ka samu filayen ƙwallo a cike. Inda za ka koma bayan sallan isha, sai ka samu an watse, coach ya tafi, gola ya tafi, referee ya tafi, su kowa ya tafi. To yadda yanzu da yamman ake buge-buge, wannan ya taka wannan, wannan ya taka wannan, wannan ya buge wannan, wannan ya fita da gudu saboda ya sha ƙwallon. Bayan isha'in inda zai je ya ɗauko ƙwallon ya zo ya ajiye ya sha, ya sha banza. Haka ne ko ba haka ba? Malam, wannan sadaka da kaga muke magana, muke magana, wallahi akwai wadda ya ɓata lokaci bai yi sadakan ba. Akwai ran da zai ce, "Allah ka mun alfarma na yi sadaka kafin na mutu." Allah zai ce, "Ba mu so ka bar sadaka saboda lokaci ya wuce."
يا آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
Wa anfiqu, wa anfiqu.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Allah ce walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha.
الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Allah ya kira masu imani ya ce kar ku yi wasa da damar da kuke da ita na ciyarwa da taimakawa jama'a. Wa anfiqu mimma razaqnakum, Allah ya ce ku yi ta taimakawa daga abin da muka azurta ku da shi, min qabli an ya'tiya ahadakumul mautu, Allah ya ce kafin mutuwa ta zo wa ɗayanku. Idan mutuwa ta zo, fa ya kula rabbi, zai dinga cewa ya Allah, ya Ubangiji, laula akhartani ila ajalin qaribin, Allah da kaɗan jinkirta mini na wani ƙanƙanin lokaci, fa asaddaqa, na yi sadaka mai yawa, wa akun mina salihin, don na zama daga cikin salihai. Allah sai ce walan yu'akkir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah zai ce ka bar su kawai a raba gado, ka wuce ka tafi, ka tafi abunka. Allah zai ce babu. To ka yi amfani da damar kafin lokaci ya ƙure. Allah ba zai ba da dama ba. Akwai ayyuka da yawa da mutum sai lokaci ya ƙure zai ce zai yi, Allah ce mishi ka bar kayanka, ka bar kayanka. Dukiyarka ko ka kashe ta ta hanyar Allah, ko ka kashe ta hanyar banza, ko 'ya'yanka su kashe maka. Ai dai ɗayan biyu nan dole ai. Ko ka kashe Ta hanyar arziki ko ta hanyar tsiya, ko kuma ka bari a kashe maka kuɗinka dai kan ka mutu ma Allah ya kasa ma kowa abin da da a bashi. Kaga yanzu kai jira ake kawai ka mutu. Ba kwamiti za a zauna a ce a yi lissafi da wani za a bayar ba, kan ka mutum ma an kasa ma kowa abin da za a bashi. Ka yi ƙoƙari a ciki ka tsakuri naka. Kuma wallahi yana daga cikin hanyar neman arziki mafi girma shine taimakawa jama'a. Hanyoyi da ake samun arziki, daga cikin manya-manyan hanyoyin samun arziki shine abin da Allah ya baka kai ma ka taimaka da shi. Ka taimaka da shi. To jama'a, Allah ya ce mana fala taghurrannakum alhayatud dunya, kan rayuwar duniya ta ruɗe ka. Babu ranan da za ka yi settling, ba ran da za ka yi settling, ba ran da za ka yi settling, ba ran da za ka yi settling. Shugaban kasa ne da ka ga ya fito ko gwamna yana magana a fusace, rai a bace, ya yi settling? To kai yanzu gwamna bai yi settling ba, ka ce kana so ka yi settling? Haka ne. Inda za ka ga mai mulki ya fito yana jawabi, in ya yi jawabi biyar, da ƙyar ka ga jawabi ɗaya a cikin nishaɗi. Galibi za ka ga a cikin damuwa da ɓacin rai, yana maganganu na fushi, yana maganganu na kaza. Ashe akwai alaƙaƙai shi ma da suka addabe shi. To ka sake zuciyarka. Duniya ka bi ta yadda ta sawwaka, ka bi Allah domin ka tsira. Allah ya ce wala ya gurrannakum billahi garur, wala ya gurrannakum billahi garur. Allah ce kar kuma ya ruɗe ku game da Ubangijinku, game da Allah. Mai ruɗar wannan mai ruɗi shine shaidan. Allah ce kar ku bar duniya ta ruɗe ku. Allah ce kar ku bar shaidan ya ruɗe ku. Shi ma yana nan. Ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum shaytanu illa gurura.
وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Allah ya ce yana ta musu alkawari, ya'iduhum wa yumannihim, yana musu alkawurra, idan an yi kaza, kaza da a samu, in an yi kaza, kaza zai faru. Wa yumannihim, Allah ya ce yana sa wa mutane dogon buri. Allah sai ya ce wa ma ya'iduhum shaytanu illa gurura. Allah ya ce duk alkawarin da shaidan zai maka, Allah ya ce rudanka kawai zai, kawai zai ruɗe ka ne, zai ruɗe ka ne. Ba a filin alkiyama ba ya ka karanta ba, ya ce wa wa'adtukum fa aklaftukum, ya ce na muku alkawura, ya ce gashi alkawari bai cika ba. Ya ce alkawura ga sunan, zai tashi ya jawabi ne ma in wuta ranar alkiyama. Zai ce Allah ya muku alkawari, karanta mana a rama.
وقال لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Allah ya ce wa kala shaitanu, shaidan zai tashi ya jawabi, zai ce ma 'yan wuta, lamma qudiya al'amru, a lokacin da an gama hukunci, 'yan wuta an ba su certificate ɗinsu, 'yan aljanna an ba su certificate ɗinsu. To zai tashi ya jawabi, inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi, zai ce Allah ya muku alkawari, alkawari na gaskiya. Wa wa'adtukum, ni kuma na muku alkawari, fa akalaftukum, yace gashi yau alkawari na saba. Wa wa'adtukum fa akalaftukum wa ma kana liya alayya min sultanin, haka ne, alaikum min sultan, yace amma ba da ƙarfin tsiya na sa ku kuka yi duk abin da kuka yi ba, illa an da autukum fastajabtum li, da'awa nayi kuka amsa mu. To dama a duniya mai wa'azi ne zai ce maka wannan aikin shaidan ne ka bari, in ka ki shi shaidan din zai zo ya gaya maka da kansa, amma a lokaci kurarre. Yanzu ne za a gaya maka kaza karkayi ba kyau, aikin shaidan ne, in ka ki ka ji Shaidan ɗin da kansa zai gaya maka abinda na sa ka kayin ba ta fita. Wa ma kana liya alaikum min sultani illa an da'autukum fastajabtum li. Kiran ku kawai nayi kuka amsa. Fala talumuni wa lumu anfusakum. Kar ku zarge ni, ku zargi kanku. Ma ana bi musrikikum wa ma antum bi musriki. Ba zan iya ba ku wani taimako ko tallafi ko wata mafita ba a yau, ni ma ba za ku iya taimako na ba. Inni kafartu bima asharaktumuni min qablu. Kuma tarayya da kuka yi da ni wa Allah, ni ma na barranta, na kafirce mishi. Ina an bar mutane a ruwa. Wato yana da rudi. Allah yana ankarar da kai, malam, duk lokacin da ka ji aya ko hadisi, shi kuma alkawarin da Allah ya ɗauka, duk abin da aikinsa ne zai ce ma aikinsa ne. In ka ga dama ka yi, in ka ga dama ka bari. Kaga da Adawa da Samudawa da Fir'auna da Ƙaruna da Hamana wa Adan wa Thamuda.
وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم فزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين.
Wa Ƙaruna.
وقارون.
Wa Fir'auna.
وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
Allah ya ce wa Adan wa Samuda ko wa qad tabayyana lakum min masakinihim. Sai Allah ya ce wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum an sabili wa kanu mustabsirin. Sai ya ce wa Qaruna wa Fir'auna wa Hamana. Allah ya ce dukansu shaytan ne ya shirya musu gadar zare. Abinda ya saka wa Adawa daban, abinda ya saka wa Samudawa daban, abinda ya saka wa Fir'auna da Hamana daban, abinda ya shirya wa Karuna daban. Allah ya ce duk shedan ne ya shirya musu gadar zare. To wannan gadar zaren shine kai kuma Allah yake ce ma fala tagurrannakum shaytan wala yaghurrannakum billahi al-garur. Allah ya ce karka bar shedan kai ya ruɗe ka. Jama'a, muna fahimta? Mutanen Makka, yana daga cikin mafi girman ni'imar da Allah ya musu, ya aiko musu manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shedan ya ingiza su ta nan, ya ingiza su ta nan, ya jefa su ta nan. Ƙarshe ran da za a tafi Badar, yaƙin Badar, wallahi sai da ya shiga cikin mitin ɗin. Wa iz zayyana lahum ash-shaytanu wa qala la ghaliba lakum al-yawma minan nas.
قال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم. فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب.
Lokacin da kafiran Makka suka matsu, suka kai matuka, idonsu ya rufe wajen ganin sai sun ga bayan musulunci, sai sun ga bayan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai aka zauna ana tattaunawa yaya za a yi da al'amarin. Sai ga Iblis a wajen, ya fito musu a sifar wani mutum da suka sani, wadda in ya faɗi magana da su bi. Kamar kai ne a samu wani babban alhaji da kai da duniya sun yadda mai kuɗi ne, a tada wata matsala ya zo ya zauna ya ce ba kuma idan sa kuɗi na a ciki, ai da ka sake jiki. Wa izayyana lahum shaytanu a amalahum. Allah ya ce ka tuna lokacin da shaidan ya ƙayatar musu da aikinsu. Wa kala, ya ce musu ko wa izayyana lahum shaytanu amalahum wa qala la ghaliba lakum al-yawma minan nasi wa inni jarul lakum. Yace a fita yaki ba komai yau, yace duk duniya in da su haɗu akan ku ba za su yi galaba akan ku ba, wa inni jarul lakum, yace ina tare da ku. Jama'a, mun fahimta? Yace ina tare da ku, wa inni jarul lakum.
Aka ɗunguma, aka samu ƙarfin gwiwa, ashe fitan kenan daga Makka. Shi dama bukatarsa su mutu arna. Wa inni jarul lakum falamma tara'atil fi'atani. Allah ya ce lokacin da wannan tawaga biyu, sashi ya ga sashi, ga musulmai suna kallon kafirai, ga kafirai suna kallon musulmai, nakasa ala aqibaihi, sai ya sa ribas. Sai Allah ya ce sai ya fara baya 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 baya, yana fita a cikin mutane. Wakala, yana cewa inni bari'un minkum, ba ni ba ku. Bayan fa ya kawo su filin yaƙi, ba ni ba ku, inni ara ma la tarawna, ya ce don ina ganin abin da ba kwa gani. Ka san a wannan yaƙin Allah ya sauko da su mala'ika Jibril, shi kuma ai ya san su. Ya san su mala'ika Jibril, da ba yana cikin su ba? Ya san su ko bai san su ba? To sai ga kawai mala'iku suna saukowa, mala'iku suna saukowa, mala'iku suna saukowa. Sai ce inni ara ma la tarawna, ya ce ina ganin abin da ba ku gani, inni akhafullaha, ina tsoron Allah. Jama'a mun gane? A ranan sai da aka kashe manyan kafirai jigajigai na Makka guda 70. Duk wani wadda za a nuna da yatsa a ranan aka kashe shi. Duk su Abu Jahalin a ranan suka tafi, su Utba a ranan suka tafi. Bayan kwana 3 Annabi ya ce a ɗebe su a zuba su a cikin Qalib, wannan rijiyar Badar ɗin. Duk wadda aka ɗauko gawansa za a jefa a cikin rijiyan. Sai Annabi ya ce hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqa? Annabi sai ya ce kun samu abin da Ubangijinku ya muku alkawari in kun mutu akan kafirci? Annabi ya ce mu dai mun samu abin da Allah ya mana alkawari. Duk wadda aka ɗauko gawansa za a jefa, Annabi sai ya ce yaya ka gamu da sakamakon fada da musulunci? Umar ya ce ya Rasulallah, ya kake magana da gawarwaki? Annabi ya ce barni, ma antum bi asma lima aqulu lakum. Annabi ya ce ba ku fi su jin abin da nake faɗa ba, suna ji, suna ji. Ya kai su ya baro su ko bai kai su ba? Ya kai su. To malam, in ba kasada ba da batan basira, ya za ka je ka kwana da karuwa a hotel? Ka san me zai faru da daddare? Yanzu aka ce a wannan daren shine daren ka na ƙarshe a duniya. Ka yi lissafi wa kanka? Ka yi lissafi? Ba a taɓa mutuwa a hotel ɗin da karuwai ba ne? Yana faruwa, balle ka ce a'a baya faruwa. Kai baka tunanin kar wannan ya zama shine kasadar ƙarshe da za ka yi a rayuwarka? To haka al'ummomi daban-daban, shaidan fa da ya addabi Annabi Adam, ya je ya dawo, ya je ya dawo, ƙarshe Allah ya ce wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin.
إني لكما لمن الناصحين.
Sai da ya rantse da Allah ma Annabi Adam da Hawwa'u, ya ce wallahi nasiha nake muku. Sai da suka ci itaciyan sai suka gane ashe ba nasiha ba ne. Jama'a mun fahimta? To shine fala ya gurrannakum billahi al-garur. Allah ce kar ku bari ya ruɗe ku, kar ku bari ya ruɗe ku. Kuma na daga cikin alamar ka ruɗu, ka ruɗu, kai ka gane kai ruɗaɗɗe ne ya ruɗe ka, shine ka fara ganin wani abun da ka san wannan abun sabon Allah ne, ka fara jin wannan abun na burge ka, to alaman ka ruɗu ne, alamar tarkon ta kama ka. Ka ga wani abu da kai ka san Allah ya hana, ka san Allah ya hana, amma kana son abin, abin yana burge ka, to ka kamu. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce wala ya gurrannakum billahi al-garur. Sai Allah ya ce
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Allah ya ce inna shaitana lakum aduwwun, lalle shaidan makiyi ne gare ku, fattakhiduhu aduwa. Allah ce ku riƙe shi makiyi da gaske, inji Allah. Makiyinku ne.
Allah ce ku riƙe shi maki. Duk wani mutum da kuke kiyayya da shi a rayuwar duniya, zaka ga Allah na rarrashinka ka ajiye gaban. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Can kuma ya ce idfa billati hiya ahsanu sayyi'a.
ادفع بالتي هي أحسن السيئة.
Dukkan waɗannan ayoyi abin da Allah ke magana, in wani ya jefe ka da sharri, Allah ce in ka tashi mai da martani ka mayar da alkhairi. Idfa billati hiya ahsan. Allah ce ka mai da martani akan sharrin da wani ya maka da mafi kyan aiki da mafi kyan sakamako. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun, wadda tsakaninka da shi akwai adawa da gaba, in kana kyautata mishi kana mai da martani da mai kyau, Allah ce zai zo ya zama masoyi na kud da kud. Jama'a mun fahimta? To amma na shaidan Allah ce ka riƙe gaban da kyau. Na shaidan, gabar na shaidan Allah ce ka riƙe ta da kyau. Inna shaitana lakum aduwwun fattakiduhu aduwa. Shaidan makiyi ne gare ku. Allah ya ce ku riƙe shi da gaba da kyau, ku riƙe shi makiyi da kyau. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Iyaka yana kiran rundunarsa ne, jama'arsa ne, liyakunu min ashabi sa'ir, don su zam daga cikin 'yan wuta. Iya kiransa kawai don jama'a su zam 'yan wuta. Allah ce to ku riƙe shi da gaba da kyau. To sai Allah ya ce
الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير.
Allah ya ce allazina kafaru, waɗanda suka kafirce ma Allah, lahum azabun shadid. Allah ce suna da azaba mai tsanani a ranar alkiyama. Allah ya tsare mu. Wallazina amanu wa amilu salihati, amma waɗanda suka yi imani kuma suke aikata ayyuka masu kyawu, lahum magfiratun. Allah ce suna da wata irin gafara a wajen Allah. Allah zai yafe musu yafiya, babban yafiya. Yafiya, babban yafiya shine a yafe maka laifin da kai, sannan gurbin laifin kuma a baka ladan kyakkyawan aiki. Fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Idan mutum ya aikata laifi ya tuba ya koma ga Allah, to laifuffukan da ya aikatan maimakon a ce an goge su sun tafi sun tafi, kowane laifi Allah zai sa mishi wani aiki mai kyau ne a gurbin wannan aiki. Jama'a mun fahimta? A ce ɗan giya ne ko mazinaci ne sai ya tuba, tuba tuba ta gaskiya, ya tuba, eh ya tuba, to duk shan giya ɗaya Allah zai mayar mishi kamar yayi azumin nafila ɗaya, ko yayi sallan nafila, ko yayi sadaka, ko yayi tasbihi. Akwai wanda ya kai Allah karamci? Babu. Allah ya ce wallazina allazina kafaru, waɗanda suka kafirce ma Allah, lahum azabun shadid. Allah ce suna da azaba mai tsanani. Wallazina amanu wa amilu salihati, waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka masu kyau, lahum magfiratun, suna da wata irin gafara, wa ajrun kabir, da wani babban sakamako. To sai Allah ya ce
أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون.
Allah ya ce afa man zuyyina lahu su'u amalihi, yanzu wadda aka kawatar mishi da munanan ayyukansa, ba shine bayanin da muka yi ba kenan? Shedan ya kayatar mishi da mummunan aiki, mummunan aiki ne, mummunan aiki ne, amma shi haka abun yake burge shi, haka yake burge shi. Wani ko wanka zai yi, wankan wadda Allah da manzon Allah ba sa so, shi kuma shi yake burge shi. In zai yi aski, irin askin da manzon Allah baya so, Shi irin askin da yake burge shi kenan, kuma ya koma ya ce yana son manzon Allah. Zai yiwu? Abinda Annabi Muhammad bayi so a ce shi ne sana'arka, kuma ka zo ka ce wa mutane kana son sa, kana son sa, kake yin abinda baya so? To wata haka in za ta sa sutura, ɗinkin da za ta yi irin ɗinkin da Allah ya hana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, ita kuma iya ɗinkin da yake burge ta kenan. Allahu akbar. Iya ɗinkin da zai burge ta kenan. Allah ya ce, afa man zuyyina lahu su'u amalihi, yanzu wadda aka ƙayatar mishi da mummunan aikinsa, fara'ahu hasanan, kuma ya ga wannan abun a matsayin kyakkyawan abu. Allah ya ce ya yi ɗaya da wadda in ya ga mummuna yana kyamata kuma yana kallonsa a mummuna? Fa inna Allah yudillu man yasha. Allah yana batar da wadda ya ga dama, wa yahdi man yasha, ya shiryas da wadda ya ga dama. Wannan kuma hikima ce ta Allah. Allah ya ce fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat, kar ranka ya tafi ya halaka a kansu. Allah ya ce akan bakin ciki. Ma'ana fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat, kar ka halakar da kanka da ranka saboda bakin cikin sun ki su yi imani, sun ki su bi ka. Allah ya ce shi yake shiryar da wanda ya ga dama, shi yake batar da wanda ya ga dama. Shiriya da bata duka hurumi ne na Allah. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Allah ce to kar bakin ciki ya sa ka halakar da kanka da takaici saboda sun ki su yi imani, sun ki su bi abin da Allah ya saukar. Allah ya ce inna Allah alimun bima yasna'un. Lalle Allah masani ne game da abin da suke sana'antawa. Ma'ana Allah masani ne game da abin da suke aikatawa. Akwai lokaci? To Allah ya sa mu dace. To jama'a, sai mu kwana anan, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ya gida?